Wallahi in gaya miki, wankan tsarki, wannan wankan tsarki da kika sani, sai da na bar cikin gidana na tafi wata uwa duniya sannan na je na yi shi. Kin ga kuwa a haka ibada ita kanta mai taɓuwa ce.
A tsakiyar ƙwaryar birnin Kano, wanda shi ne mafi yawan al'umma a arewacin Najeriya, a kowace rana miliyoyin mata suna fama da wata fafutuka, fafutukar da wasunmu da dama ba su san da ita ba, wato ta neman ruwan amfanin gida. A cewar wani bincike na bayan nan, kusan kashi 71 na al'ummar birnin Kano mai fiye da miliyan 4.600 ne ba sa samun isasshen ruwan amfani. Kuma wani bincike da aka wallafa a shafin ResearchGate ya ƙiyasta cewa ana buƙatar lita miliyan 7.755 ta ruwa a kowace rana. Hakan kan sa mata da dama, ciki har da masu aure, ke fita don ɗiban ruwan amfanin gida.
Abin dai babu daɗi. Wani lokacin ibada ma kubcewa take saboda rashin ruwa. Sai an yi, an yi, an yi. Wani lokacin da kanmu za mu ɗauki bucket. Kin ga muna matan aure, amma haka za mu ɗauki bucket mu tafi neman ruwan nan, ki ga ba a samu ba.
Wannan lamari yana matuƙar shafar rayuwarsu ta fannin dafa abinci da tsaftar gida da ma ta jiki.
Yaro na ma a ranar bai je makaranta ba, yana shirin zai tafi makarantar aka ce an kawo wuta. Haka ya tafi, ya riga da ƙyar ya samo mana botiki guda ɗaya. Botiki guda ɗaya wanke-wanke sai ya kai la'asar.
Samu yara sai su tafi har Sagagi, har wajen Ali dan me ake cewa Ali, gidan man nan na Aliko. Wallahi har can yara suke zuwa su samu mana, a samu botiki ɗaya, sai a yini yaro bai je ma makaranta ba. Saboda nemo ruwan har su yini ba su samu ruwa ba, ba makaranta, sai dai mu je makaranta mu korafi a yi haƙuri babu ruwa.
Sai dai mummunan tasirin da rashin ruwan kan haifar ya zarce tunaninku. Akwai mata da dama da ba sa samun ruwa ko da na yin wankan tsarki bayan kammala al'ada ko kuma mu'amalar aure. Lamarin da ke sawa a yanayi da dama sai dai a haƙura da juna ko kuma a yi ƙara'in ibada.
Lokacin da zaki tashi kina al'ada, wani zaki ga da daddare yake samun shi abin. Wani sai kin tashi da safe kina da buƙatar ruwan da zaki gyara jikinki ki tsaftace shi. Wallahi zaki tashi ki ga babu ruwan kwata-kwata, babu kuma inda zaki samu ruwan nan. Yanzu kamar shekaran jiya, wallahi again pure water nan naje na siyo leda guda da shi na zo na bashi wankan ya samu ya fita aiki. Ni kuma na jira.
Gaskiya wani zubin in ba ruwan ma dai ka riga ka haƙura. Tunda ba zai yiwu ba in ka za ka yi amfani da shi babu ruwan, sai dai ka yi haƙuri.
Wannan matsala tana kuma taɓa tattalin arzikin mata da dama, waɗanda aka yi amannar cewa samunsu tamkar samu ne na al'umma gaba ɗaya.
Sai dai jarin da kake fiya wata ya zama yanzu jarin sai dai a dinga amfani da shi a gida. Kin ga rashin ruwan nan ya taɓarɓara ma tattalin arzikin abin da kake riga kake siyarwa. A yanzu haka ba da ruwan ko guda ɗaya, ana zuwa ana nema. An tashi da asuba da shi za a kama ruwa, da shi za a yi sallah.
Rashin ruwa yana kuma taɓa lafiyar mutane, inda yake jawo cututtuka masu alaƙa da tsaftar muhalli kamar taifod da amai da gudawa da sauransu, musamman a tsakanin mata da yara, kamar yadda ƙwararru suka bayyana. Kazalika a yanzu da dole ta sa ake yawan amfani da ruwan leda wato pure water, sai hakan yake jawo wa illa ga muhalli saboda yadda ake zubar da ledojin barkatai. Magance matsalar ruwa a Najeriya ba ƙishin ruwa kawai za ta kawar ba, batu ne na ƙarfafa mata da kare lafiya da walwalarsu da ma bunƙasa tattalin arzikinsu a cikin al'umma, ba a Kano ba kawai.
Sunana Aishatu Ɗan Idi Mai Kwano. Ku ci gaba da kasancewa tare da Mata Media.